Alaikum Pioneers, sakamakon babban nasara da aka cimma na fara hijira zuwa mainnet tare da kammalar mutane miliyan 1.5, ma'ana tare da tsallakewar da mutane miliyan 1.5 suka yi game da KYC ɗinsu. Pi Network ta fitar da bikin Pi 2 Day Art Festival, ma'ana bikin zanunnuka wanda Pioneers za su miƙa kalolin zane domin nuna farin ciki kammala waɗannan manyan nasarori da aka cimma a wannan tafiya ta Pi Network. Don haka ana fatan Pioneers za su ƙera amfani da fikira da fasaha wajen ƙera zanuka domin taya murna wannan nasarori da aka cimma a tafiyar ta Pi Network. Sannan Pioneers za su iya miƙa zanukan da suka yi ko dai ta Pi Art chat room ɗinsu na Pi Network kenan. Kai tsaye mutum zai iya clicking a nan Pi 2D Art, wajen in ka gama zanen ka za ka iya ɗora ta nan. Sannan kuma za ku iya zuwa Instagram page ɗinsu ko kuma Twitter domin ku ɗora wannan zanen da kuka yi domin taya murnar Pi 2 Day Art Festival. Sannan akwai dokoki da sharuɗai na miƙa wannan zanukan, wanda babban abin da ake buƙata shine ya kasance zanen da mutum zai yi ya ta'allaka ne kaɗai da abin da ya shafi Pi Network. A wani ɓangare kuma, wannan kwanakin sai suka kasance kwanakinmu na shagulgulan bikin babbar sallah kenan, bikin idin babbar sallah, wanda ina amfani da wannan dama a wannan YouTube channel Binusman TV domin taya duka pioneers da kuma sauran 'yan uwa musulmai na faɗin duniya murnar zagayowar idin babbar sallah. Muna fatan Allah ya sa mu ga wucewarsa lafiya. Sannan a cikin bikin namu na babbar sallah akwai babban doka da ya kamata a ce mu pioneers mun bi ta. Babbar doka ita ce mai ƙoƙari wajen mu kiyaye wajen kar mu sake mu kai allaham cikin bakunan mu da zafinsa ba tare da ya wuce ba, domin gujewa bazarya zuwa bayan gari ko bayan gida da sauransu. Wannan kenan game da bukukuwan da suka haɗa mana a yanzu na Pi 2 Day Art Festival da kuma bikin babbar sallah. Sannan abu na gaba a cikin update din, sun yi bayanin KYC resumption feature, ma'ana an ba wa waɗanda suka yi amfani da UT application a baya suka KYC ɗinsu ya makale, an ba su dama an fito da feature kamar yadda Pi ta yi alkawarin cewa za a fito mana da feature domin waɗanda suka yi amfani da UT application su zo su sake miƙa wasu bayanansa da suka makale domin su samu su tsallake KYC ɗinsu. Don haka an ba wa waɗannan wanda suka yi amfani da UT application dama zuwa su sake miƙa bayanansa da suka makale domin tsallake KYC ɗinsu. Pi 2 Day Mainnet Migration and KYC Announcement, sai Pi KYC Accessibility da sauran update, mun riga da mun yi bayanin su dalla-dalla. Magana fassara da kuma sharhin su ya gabata a bidiyon mu na baya. Don haka wanda yake buƙatar samun fassara ko kuma sharhin waɗannan update ɗin na Pi KYC Accessibility da kuma bayani akan Pi 2 Day Mainnet Migration da kuma KYC Announcement, za ku iya duba wannan bidiyon guda biyu. Muna murna kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Venusman TV. Da fatan za a yi sallah lafiya. Bye bye, sai an jima.